Sai da muka sati guda tana damuna, sai na bata kwafin dokan nan, dan Allah dan Annabi, tana son su yi ta a Niger, a jihar Niger.
Akalla malamai nawa ne kuka ɗauka?
Saboda haka A yanzu muna shirin ɗaukan malamai guda 60 ne, alarammomi wanda suke da tsangaya 'yan asalin jihar Kano, wanda suke kuma da almajirai. Kuma farawa aka yi, za mu ci gaba da ɗauka gradually gradually domin suna da yawa. To amma idan muka bari muka ɗauki mutane kawai inna radudu, sai ka je ka ɗauki mutumin ma da ba ɗan jihar ka bane, kuma kaga ya kare damar da zaka ɗauki ɗan jihar ka, shi ma ya tafi jihar sa a ɗauke shi. Su ma gwamnonin sun yadda za su irin wannan tsarin. Kuma abin da ya sa muka daɗa kwantar muku, muke son mu daɗa kwantar muku da hankali shine ca muka yi yaran nan an dawo mana da yara 967 da 76 daga jihohi daban-daban daban wanda suka tafi almajiranci, karatun almajirancin nan. An dawo mana da su, mun karɓe su.
Kamar yadda kuma kuka
Kamar yadda mu ma muka kai yaran nan da aka kawo mana, sai da muka karɓe su a gwamnatance, muka kai su keɓaɓɓen guri, muna ci da su da safe da rana da daddare, lokacin azumi ma har da lokacin sahur muka ba su abinci, aka zo aka duba lafiyarsu. A ciki yaran nan da aka kawo mana akwai yaran da muka samu da cuta iri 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 wanda ma ba a san da ita ba, sai da likitoci suka zo suka duba su, sannan aka ba su magani. Sannan muka ɗauki nauyi bayan sun warke, wanda aka tabbatar suna da wata cuta mai, aka ware su, aka dinga ba su magunguna. Akwai wanda muka samu suna da wannan cutar ta corona ɗin nan, su ma muka ɗauke su daga cikin sauran yaran, wasu muka kai su isolation centers ɗin mu, Kwanar Dawaki, wasu Daula, wasu asibitin Nasara da sauran gurare. Suna nan duka aka ba su magani suka warke su. Mu ne muka ɗauki nauyi. Idan a Makoɗa kake, ma'aikatar ilimi ta jihar Kano da kwamitin nan muka ba da mota aka kai ka har Makoɗa, aka danganta ka hannun shugaban ƙaramar hukuma da 'yan kwamitin Hisba na wannan ƙaramar hukuma.
Da coordinator.
Da coordinator.
Na Quranic board.
Na Quranic board. Saboda haka kaga yaran nan mun san inda suke, mun san iyayensu, mun ɗauki hotunan su, mun ɗauki duk wani information nasu. Waɗannan yaran su ne za mu baiwa admission a makarantunmu waɗannan guda 15, kuma su ne alarammomin nan yau za ku zama malamansu in Allah ya yarda. Saboda haka waɗannan yara suna nan, muna da komai nasu, ba wani yaro da aka gallaza ko aka ci masa mutunci ko wani abu makamancin haka. Za ku iya tunawa sai da muka yi sati 3 muna ba da sanarwa, duk mutumin da yake da almajiri wanda ba ɗan jihar Kano ba, kawo shi mu mai da shi jihar su. Lokacin da aka yi lockdown ɗin aka rufe garin nan, yaran nan ta gayyara suka yi. Duk muna gani a unguwanninmu, a bakin titi, gashi nan da kokonsu na bara, ba ma inda za su je. Gidan abinci an rufe, gidaje mutane kowa ya kulle gidan shi, gwamnati ta sa doka, ba inda za su je su ci abinci, suka zama abin tausayi. Saboda haka muka ce su zo a mai da su jihohinsu, kamar inda muke mayarwa, mu ma haka ake dawo mana da namu. Me wani rigima a cikin wannan?
To, bayan waɗannan da aka kawo da kuka tantance su almajiran, akwai wata sabuwar ƙofa da za a buɗe ta ɗaukar waɗannan ba waɗanda aka kawo daga waje ba?
Shine na ce maka dama can kafin wannan ai akwai makarantun guda 12 suna nan, kuma dama ana ɗauka.
Kuma suna da ɗalibai 2,810.
shekara. Kuma suna da ɗalibai 2,810. So muka ce Kuma wayannan makarantun da dama suna nan suka ce, to kwamishina, ga shi za mu ɗauki mutum 840.
Kuma yanzu ma za a ci gaba da yi.
Na ce to ai dama muna da wanda aka dawo daga sun 900 da wani abu. To kuma ga makarantu na ƙara musu guda uku, mai girma gwamna ya sahale su, kuma makarantun za su ɗau mutum 960, kaga 1,800 kenan. Har yanzu ba mu da yawan almajiran da suka kai 1,000 ma da naira da guda 100. Saboda haka kaga muna da enough space, muna da vacancy da zamu ɗauki duk wani almajiri wanda yake an kawo mana shi. Yau cikin yarda Allah gashi kuma Allah ya tabbatar mun sa ɗan bana aikin alheri. Wasu wanda ba su gane ba, baɗi yanzu in na zo nan gurin duk ba zan gane su ba.
In ka zo can wurin mu na
Sun daɗa cikowa da sauransu. Kuma sannan in Allah ya so ya yarda, wannan ofishin da kuke gani temporary already, yanzu mun sa ɗan ba za mu gyara musu, za mu gina musu katafariyar sakatariyar su ta wannan hukuma ta
Allahu akbar.
Na gata ne ya wuce wannan. Saboda haka a ci gaba da yin haƙuri. Shi dama tsari, sabon tsari in aka shigo da shi sai a hankali ake
A wani mataki kuka ɗauki wannan malamai?
Na
Ai mu mai girma gwamnati ai ba wani magana takarda. Kawai in kai muhaddacin Alkur'ani ne shine qualification. Saboda haka qualification ɗinka Alkur'ani. Ina fatan ka gane, kuma ga gwani. Saboda haka in za a tantance su gashi ba ta inda za a yi mai laya a yi. To Da ƙarshe muna godiya ƙwarai da gaske, musamman kun darajanta gwamnati, kuma za mu ci gaba da darajanta ku.
Mai girma kwamishina, mun gode.
Kun fito da abubuwa na alheri da muke fata in Allah ya so ya yarda yaran nan ƙarƙashin kulawarku a hankali a hankali in Allah ya yarda sai an samu waɗanda za su zama shugaban ƙasa, wasu su zama ministoci, wasu su zama gwamnoni, wasu su zama shugaban ƙarama, wasu ma su zama kwamishina. Allah ya so ya yarda.
Ko dan za a briefing da ɗan turanci ko ya, saboda akwai masu.
To, okay, alhamdulillahi, all praise.